تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بياك يا وانا الأمر مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Allah ya kaddara mun kai azumi na tara a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. A kuma yau darasinmu zai fara, ina jin daga ayata 23 ne? Ayata 23 a cikin Suratul Jasiyati. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله؟
Babu, babu.
أفلا تذكرون؟
To, Allah Maɗaukaki nan yana wasafa mana ɗabi'ar mutum da ya sa son zuciya a gabansa. Ba wai ilimi ne bai da shi ba, ba jahili ba ne, ya sani sarai, kamar yadda duk abin da zai sa mutum ya yi imani, to Allah ya gaya mana shi a farkon suran nan zuwa yanzu. Ko da iyakacin abin da Alkur'ani ya zo da shi kenan, daga abin da muka karanta daga farkon Jasiyat, wanda muka karanto waɗansu hujjoji na Ubangiji guda shida wanda su kaɗai sun ishe ka ka yi imani. To Allah ta'ala duk ya gaya mana wannan, ya buga mana misalai iri daban-daban, ya jawo hankali iri daban-daban, ya nuna abin da so yake kurin a kalla don a ga iyawarsa, a ga ingancin ayyukansa, a ga wato ainihin ƙwarewa don ta jawo hankali a imani. Amma wasu har yanzu ba su yi ba. Don haka Allah ta'ala ya ce, afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Shin ba ni labari, duk mutumin da ya riƙi ittakhadha ilahahu hawahu, ya riƙi ilahahu abin bautarsa shine hawahu, son zuciyarsa, abin da yake so shine addini. Duk abin da bai so ya san yadda zai yi ya tankwarar da shi, kuma ya ce ba haka Allah yake nufi ba, ba haka manzon Allah yake nufi ba. Don ya kare abin da yake so yana iya yadda da hadisin ƙarya ya tunkuɗe hadisin gaskiya, kai yana ma iya tunkuɗe aya ya riƙe hadisin ƙarya idan hadisin ƙaryan nan shi ne zai goya masa baya akan abin da yake so ya yi. Na taɓa gaya mana a nan abin da malamai suke cewa, istadilla thumma ta'taqid wala ta'taqid thumma tastadil. Duk abin da za ka yi ka fara samun dalili ka riƙe tukunna kafin ka dasa aƙidarka akan wannan dalilin. Kar ka yayi mu aƙida ba ka da dalili, bayan ka ɗauko ta kuma ka ba zama nemo mata dalilai. In ka yi haka, duk abin da ka ci karo da shi wanda zai ƙarfafe ta ya goyi bayanta, za fa ka riƙe shi gangan, ba mai iya raba ka da shi. Shine matsalar wato ainihin itiqadi qabla al-istidlali. Dan haka Allah ta'ala ya ce, A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin ba ni labarin wanda ya riƙe abin bautarsa shine son zuciyarsa, wa adallahu Allah ko ala ilmin, Allah ya batar da shi ala ilmin. Ala ilmin anan malamai sun yi magana guda biyu. Shi wanda aka batar ɗin malami ne, masani ne, da gangan yake yin abin da yake yi, saboda haka Allah ya batar da shi a bisa sani, ma'ana yana aikata abin da yake aikatawa kuma ya san ba daidai ba ne, ya san Allah ya hana amma yake yi. Da haka adallahu Allahu ala ilmin. Wasu malamai suka ce a'a, adallahu Allahu ala ilmin min Allah annahu min ahadil dalal yastahiqu an yudalla. Allah bai ɓadda shi ba sai da Allah a cikin iliminsa na gaibu ya san wannan mutumin babu abin da ya cancanta illa a ɓatar da shi. Ɓatacce ne, Allah ya san ɓatacce ne, saboda haka sai ya bashi yana bin hanyar ɓata. Kaga wancan na biyu zai ƙunshi wannan na farko, amma na farkon ba zai iya ƙunsan na biyu ba. Idan aka ce Allah ya ɓatar da shi saboda shi Allah ya san ɓatacce ne, kamar yadda wata rana wani yaro jinjiri ya rasu, sai Ummul mu'minina Aisha ta zo tana cewa Allahu akbar, shi kan ya more, yanzu yana gidan aljanna. Annabi yana jin wannan sai ko ya zaburo ya zo ya ce awa gaira zalika ya Aisha, ƙaro mana wani labarin, ba ci gaba da bamu labari, tunda kin san ga halin ma da yake ciki, akwai wani ƙarin bayani kuma? Annabi yake tambayar mata ta sa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya ce kar ki ƙara faɗin haka. Inna Allah khalaqa lin-nari ahlan wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa lil-jannati ahlan wa hum fi aslabi abaihim. Allah ya halicci 'yan wuta tun suna tsatson iyayensu, shi ya san 'yan wuta ne. Allah ya halicci 'yan aljanna tun suna tsatson iyayensu, shi a iliminsa na gaibu ya san 'yan wuta ne. Don haka dan yaro ya mutu, kawai an kawo yaro ya mutu, yanzu an haife shi yau ya mutu yau, ko an haife shi bayan kafin ya balaga ya mutu, wannan bai gwada wannan yaron a lahira aljanna Allah zai sa shi ba. Ita aljanna ba a shiga sai an yi aikin shiga. Wuta ma Allah ba zai sa ka wuta ba sai ka yi abin da ake sa a wuta. Na sha gaya mana mutanen nan guda huɗu, da yara ƙanana irin waɗannan wanda suka mutu ba su balaga ba, da ahalul fatara wanda suka rayu ba su tadda waɗansu annabawa ba, kuma suna nan waɗansu annabawan ba su zo ba, ba su tadda wani littafi da annabi ya bari ba, suka rayu har suka koma ga Allah, ba su taɓa sanin Allah ya aiko wani duniyan nan ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, manzon Allah litun zira qauman ma unzira aba'uhum, dan ka yi wa mutane gargaɗi mutanen da ba a taɓa yi wa ubanninsu wa'azi ba. Dan mai wa'azin ba su tadda shi ba, suna raye bai zo ba, ahlul fatara ne su. Saboda haka na uku, wanda aka haife shi ya girma kurma bebe, bai ji bai gani, kurma makaho, bai taba, bai da kunnen da zai ji labarin Allah ya aiko Annabi Muhammad, bai da idan da zai ga abin da manzon Allah ya zo da shi na da littafi Qur'ani ko hadisi. Ya gama rayuwarsa bai san komai ba. Na huɗu, mahaukaci. Kun ga dai mahaukaci ai babu alƙalami a kansa, ko? Almajnunu hatta yafiq, almajnunu hatta yaqil. Mahaukaci babu alƙalami, ba za ka zo ka ce mahaukaci ya sallah ba, ko ya azumi, ko ya fidda zakka, ko ya wani abin da yake na da'a, sai ma ya dora maka ashar, ko kuwa babu alƙalami a kansa. To sai ya zama na shi ya ƙare rayuwarsa suna jefe-jefe da yara, mahaukaci ne. Waɗannan hudun kai dai baka ce 'yan aljanna ba ne, Dan ba su yi aikin shiga aljanna ba. Kuma baka isa ka ce 'yan wuta ne dan alƙalamin ma bai hau kansu ba, balle ka ce sun saba shari'ar da aka ɗora, shari'ar ma bata hau kansu ba. Kuma Allah ba zai sa su aljanna ba sai da dalili, ba zai sa su a wuta ba sai da dalili. Da haka waɗannan hudun a lahira Allah ta'ala zai musu jarrabawa ne. Da farko Allah zai ce a buɗe jahannama, sai ya ce gaba ɗaya duk su shiga jahannama, duk su shiga jahannama. Su ce ya Ubangiji, kai mai rahama mai jin kai, mai muka yi za ka samu a wuta? Ka faɗa a cikin Alkur'ani ka ce wa ma kunna mu'azzibina ko hatta na ba'atha rasula. Ka ce ba za ka yi wa kowa azaba ba sai in ka aika masa manzo ya saba wa manzan, ya ƙi imani da manzan. To Allah, mu ba mu ga kowa ba. Mahaukaci ya ce ni na ƙara rayuwata muna jefe-jefe da yara. Ɗan yaro ƙarami ya ce ni alƙalamin ma bai hau kaina ba, muna warge da yara, ban san komai ba na mutu. Wannan ya zo ya ce ni ba kunne ba ido, ban ji labari ba, ban gani da ido na ba. An ahlul fatara ya ce ina nan ban zo na tadda wani littafin da ka saukar naƙibi ba, ban tadda wani annabin ka naƙibinsa ba, ina nan baka aiko wani annabin naƙibinsa ba har ka karɓi raina. Sai Allah ta'ala ya ce to shikenan, yanzu zan ba ku umarni, za ku bi? Da murya ɗaya su ce duk za mu bi mana ya Ubangiji, me zai hana? Ai kai ne Ubangijinmu. Zan ba ku umarni, za ku bi? Ce za mu bi mana ya Ubangiji. Sai Allah sai ya ce a buɗe jahannama. Ana buɗe ta sai ce duk ku shiga. Waɗanda Allah ya yi musu arziki, ya yi musu gamdakatar, ya yi musu dace, sai su ta ɗuruwa, sai su ta ɗuruwa cikin jahannama. Ita kuma jahannama kafin su shiga an ba ta umarni, da sun shigo duk wanda ya bi umarni na ya shigo, kuni bardan wa salaman alaihi, ki kasance sanyi, sanyin ma na aminci a kansa, kar ki kona mun ko ɗaya. Amma duk da haka a cikinsu za a sami waɗanda za su ƙi shiga ɗin, su tsaya suna wa Allah marereta, ya Ubangiji, kai mai rahama, kai mai jin ƙai, kai mai tausayi, baka kai adali ne ya Ubangiji. Ce to wanda na ƙona ɗin, kafaran da na ƙona, ba ni ne musu wa'azin da kaina ba, annabawa na na aika suka ƙibe, ku kuma gahi ni na ba ku umarnin kuka ƙibe. To waɗannan waɗanda suka sake suka tsaya suna mun wannan tambayoyin, mala'iku ku samu su a wuta har abada ba fita. Ko ɗan jinjiri ne, ko yau aka haife shi, ce ya shiga wuta ba fita. Ba mahaukaci ba, in kai ne uwa nu ware ware, eh wallahi sai ka shiga ba fita. An gane ko? Haka nan to yanzu a nan duniya tunda ba a je an shiga ɗakin jarrabawa ba, yanzu saboda Allah kamar ɗalibai ne, a ce munan duk ɗalibai ne, yau za a gobe za a yi jarrabawa. Yaya za ka gane wanda zai ci jarrabawa da wanda zai faɗi? To tunda ba a je lahira ba, da ahalul fatara da waɗannan ƙananan yara da waɗannan 'yan mahaukata da sauran wanda muka ambata, baka isa ka ce wane zai ci jarrabawa wane ba zai ci ba, dan ba a je tukunna an yi jarrabawa ba. Sai ka bari sai an yi jarrabawa a ga waye ci waye bai ci ba. To tunda ba a je an yi ba, baka da ikon ka ce wane ba zai ci jarrabawa ba, wane zai ci. Dan haka ba a wa Allah subhanahu wataala karambani a ce ainihin ga abin da zai faru. An gane? Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Sannan Allah ya nane kalbihi, ya nane sam'ihi, idan ala sam'ihi ko kunnensa ya zamana baya jin abin da zai masa amfani a lahira. Kuma har yanzu kai ka san akwai kunnuwan da ba sa jin abin da zai masa amfani a lahira. Akwai kunnen da shi da'iman a motarsa kaɗe-kaɗe ne, a ɗakinsa kaɗe-kaɗe ne, a ofishinsa kaɗe-kaɗe ne, a kantinsa kaɗe-kaɗe ne. Banda kiɗa ba ruwansa da ƙur'ani, ba ruwansa da wa'azi. Sai ka gan shi Ya sa waƙar 'yan Indiya, jalilu jillala. In ka tambaye shi jalilu jillala ma me ake faɗa, bai sani ba. Eh, shi bai san me ma ma'anar, kila ma zagin addininsa ake, yana ta wani rausaya, yana wani kaɗa kai. An gane? To irin wannan, 'yan uwa, ba rayuwa ba ce mai kyau. Kada ka zama kunnanka kullum bai jin alheri, bai jin maganar Allah, bai jin maganar manzon Allah, bai jin maganar sunna da wa'azi da gargaɗi, sai kiɗa, sai waye. Kana ƙaunar wani arne wanda shi ba shi ba addininka, ya fi ƙaunar shaiɗan da fiye da addininka. Kai kuma kana nan wai shine yake burge ka. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Al-khatamu shine kullewa. Ma'anarsa a nan kullewa, an kulle zuciyar, sharrin da ke ciki na kafirci da bid'a da hasada da munafunci da keta, Allah ya riga ya kulle, ba zai fito ba. Alkhairin da ke waje na wahayi na rahamar Ubangiji ba zai shiga ba, dan babu ƙofa, an riga an kulle, kuma Allah ne ya kulle. In Allah ya kulle, akwai mai iya budewa? Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi waja'ala ala basarihi ghishawa. Allah ya sanya masa ghishawa. Al ghashahu ay ghattahu ay satarahu. Ma'ana Allah ga sararin samaniyan nan, Allah ya ce qulun duru ma za fi samawati wal ard. Ku yi duba ku ga abin da Allah ya bulbulo, ku ga abin da Allah ya zuba a sararin samaniya da ƙasa da bishiyoyi da ruwa da kukanku, abubuwa da yawa wanda ganin su zai ƙara maka tsoron Allah. To shi idansa baya iya ganin waɗannan abubuwan ganin da zai masa amfani. Allah ya sa gishawa a idan, baya gani ƙarara. Abin da yake iya gani ƙarara ba waɗannan abubuwan ba ne. Yana iya ganin bal, amma baya iya ganin wa'azi. Sai ya kwana yana kallon bal, ya fito da ɓacin rai wai an cinye suwa ne. Na ga waɗansu yara kwanaki wai har sun siyo abin yanka, an siyo lemo, za a yi fati, kuma sai aka cinye wanda ba sa so a cinye. Na same su duk an yi tagumi. Su wayancan ba san ma me suke yi ba, ba su san abin da ake ba. Ka ga nan ma ana neman a yi faɗa, wani ya yi dariya wai yana dariya an cinye nasu. Da wanda yake dariyar da wanda ake wa dariyar, su waɗanda ake dariyar ko rashin dariyar saboda su ba san ma me ake ba, kuma kila ma ba sa ƙaunar addininka. Saboda haka Allah ce ya sanya gishawa, idan baya ganin abin da ya kamata ya gani, baya iya ganin ayoyin Alkur'ani balle ya karanta su, baya iya ganin hadisai balle ya karanta su. Saboda haka Allah ne ya riga ya sa gishawa, waje ala ala basarihi gishawa. To duk bayan Allah ya faɗi wannan sai ce fa man yahdihi min ba'dillah, waye zai iya shiryar da shi bayan Allah? In Allah ne zai shiryar da shi, Allah ya ce adallahu Allahu ala ilmin, masani ne. Duk abin da ake faɗa ma wani dan ya shiryu, to shi ya san wannan abu, shi ma yana gaya wa wasu. To ayoyin ba su iya shiryar da shi ba, hadisai bai shiryar da shi ba, waye yake da abu dabara da zai iya shiryar da shi? Babu. Addini ba a iya yada shi da buga misalai, misalai, misalai shirme ne. Eh, gaza akwai wani shi kullum sai dai ya buga mana misalai. Aya za ka kawo mana ko hadisi sai mai shiru, ka ƙure mu. Mun dai ka kawo aya, kuma ba kai ka ƙure mu ba, Allah ne ya ƙure mu ko annabinsa. Eh, mu ba ma jin wani kaskanci in an kawo aya ta kada mu ko an kawo hadisi. In ka kawo misalai mu ma sai mu kawo, ko kuwa? Eh, in ka kawo misalai mu ma mu kawo, sai a ga misalin da ya fi dama dama a ɗauka. In an watsar ma ba saɓo, dan an watsar da misalinka wa aka saba? In an watsar da misali na wa aka saba? Babu. Amma in aka watsar da aya fa, in aka watsar da ingantaccen hadisi fa, to saboda haka nan in mumini ne ci Allah ta'ala, in dai kai mumini ne, ni ma ina jin mumini ne, Allah ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In dai daga gaske ku kun yi imani da Allah da ranar lahira, ga abin da Allah ta'ala nan ya ce ku yi.
Allah ya ba mu ikon yadda ya ce mu yi. Faman yahdihi min ba'dillah, waye zai iya shiryar da shi bayan Allah? Kamar yadda Allah ke cewa man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah ya shiryar shine kawai shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, falan tajida lahu waliyan murshida, baka isa ka samo masa wani masoyi da zai ainihin shirye da shi ba, babu. Sai dai Allah ya faɗi wa yake batarwa, wa yake shiryarwa. Qul inna Allah yudhillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama ya batar. Wa yahdi ilaihi me man ana, wanda ya yi inaba ya koma zuwa ga Allah, to wannan kam Allah yana shirye da shi. Wanda ya ƙi komowa ga Allah, ya bazama ya tafi, ya bar hanyar Allah, ya bar mutanen Allah, to waye zai shirye da shi? Bai ma je gurin da ake samun shiryar ba. Saboda haka in ka ga batacce, shi ya fara kangarewa. Falan ma zagu azaga Allahu qulubahum nasullaha fa nasiyahum in tansurullaha yansurkum ihfazillaha yahfazka awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Haka Allah ya faɗa. Duk abin da kake so Allah ya maka, sai ka fara masa irin wannan, sai shi kuma ya ƙarfe ka. Wallazina hatadau, Allah ce zadahum hudan. Wanda ya shirya sai Allah ya ƙara masa shirya. Ya Allah ya ƙara mana shirya. Sai Allah ta'ala ya ce faman yahdi min ba'dillah afala tadhakkaruna, ba za ku wa'azantu ba ne? Menene ya rage a gaya muku wanda zai sa a wa'azantu, wanda har yanzu ba a gaya muku ba? Babu. Wa qalu.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Na'am. To ga wata rigimar kuma nan daga irin cikin rigingimin da kafirai ke bujuro da su. Waɗannan ana ce musu addahariya, amma dai a magana mafi inganci a luga, kamar yadda Ibn Uthaymin yake cewa, Allah ya masa rahama, abin da ya kamata a ce adduhuriya ba addahariya ba. Wajen nisba ɗin ana cewa adduhuriya. Su adduhuriya wato waɗansu larabawa ne, ko larabawan da ake ma wa'azi zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, wataƙila har yanzu akwai su, suna ganin ba su yarda da cewa akwai Allah ba, ko kuma in ma sun yarda da akwai Allah, sun yarda Allah ne ya halicce su, amma fa ba shi yake kashe su ba. Abin me yake kashe su? Yau da gobe, kawai an kwana da yawa sai a tafi, kuma an ka tafi ma za a haifi wasu. Saboda haka su ba su yarda akwai wani mai kashe wani ba, kuma ba su yarda za a tashi ba. An ƙare, magana ta ƙare, ba wani maganar in an mutu za a tashi. Waƙalu suka ce ma hiya illa hayatuna duniya, wannan rayuwar ba komai bace. Ma hiya ai hadhihi haya, wannan rayuwar ba komai bace illa hayatuna duniya, illa iyakacin wannan rayuwar ta duniya, iya rayuwa kenan. Babu inda za a je a yi rayuwa banda nan duniya. Babu rayuwa a wajensu a kabari, babu rayuwa a lahira, babu rayuwa a aljanna, rayuwa a duniya kawai ake. In hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahaya, muna mutuwa muna rayuwa, ma'ana muna mutuwa kuma a haifi waɗansu. Wanda ya mutu shi ya mutu, wanda aka haifa kuma ya zo ya rayu. Kawai haka ake yi, ba wani magana cewa wani ne ya kashe shi ba. To suka ce wannan shine ainihin abin nan ɗin. Saboda haka wannan rayuwar, wannan duniyar da muke gani, babu wata lahira. Kawai mutane ne, wannan su mutu, wannan su tashi, a binne su, wannan a haife shi ya ci gaba da rayuwa. Saboda haka mahaifa ce take tunkuɗowa, ƙasa kuma take haɗiyewa, ba wani abu banda wannan. Na ɗaya kenan. Suka ce in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa daharu.
Mutuwar ma babu wani abin da yake kashe mu sai addaru. Addaru shine zamani, yau da gobe ita ce kurin take kashe mu. Ai laisa halakuna bi amrillahi wa qadarihi. Mutuwar da ake suka ce ba kaddarar Ubangiji ba ne, ba kuma da umarnin Allah ba ne. A'a, bi tulis sinin liman talat muddatuhu. Tsawon rayuwa ne kawai, wanda rayuwarsa ta tsawo sai ya mutu, ko bakin ciki ya masa yawa, ko rashin lafiya, ko da sauransu. Shi kuma wannan sai ya zama na wato ainihin shi ma ya mutu saboda wannan dalilan, amma da yau da gobe ce ta kashe shi. To wa ma lahum bidhalika min ilmin, Allah ce ba su da wani ilimi akan wannan maganar suke faɗa. Shi kuma Allah duk abin da ka faɗa ba ilimi bai karɓansa, ba ya da ƙima a wajen Allah. Hatta la ilaha illallah, Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Sai wanda ya shaida bil haqqi. Malaman tafsiri duk inda ka je ka duba suka ce abin da ake nufi da alhaqqi a nan la ilaha illallah. Wanda ya shaida la ilaha illallah wa hum ya'lamuna, alhali sun san ma'anar me ake nufi da la ilaha illallah. Shi yasa duk wanda ya zo wajenka zai musulunta, kafin ka bashi kalma gaya masa ma'anar abin da zai faɗa, dan ya san ma'anar kalmar kafin ma ya furta ta. Ba wai kawai ya faɗi kalma ba, bai san ma me yake faɗa ba, bai san komai ba. A'a, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda suka yi shaidar da gaskiya kuma alhali suna sane da abin da suke faɗa. To nan sai Allah ta'ala ya ce wa ma lahum bidhalika min ilmi, ba su da wani ilimi akan wannan abin da suka faɗa. Inhum illa yadhunnuna, a'a suna zato ne kawai, zaton ma na wahami, tunani ne kawai, khayal. Ba wai ka san akwai abin da ka hango wane kana tsammanin wane ne, sai ya zo kusa ga gane ba wane ba ne. To wannan zato ne ma mai dama dama, amma wannan ba wani abin da aka gina zaton a kansa. Ana kiran irin wannan zaton alwahamu, kawai ainihin rudu wanda yake baya da ainihin wato ma'ana ma gaba ɗaya. To wannan magana da suka faɗa hankali ba zai karɓe ta ba, kuma shari'a ba za ta karɓe ta ba. Cewa wa ma yuhlikuna illa dahar, babu abin da ke kashe mu sai yau da gobe. Wannan ya saba wa abin da Alƙur'ani ya gaya mana, ko ba haka ba ne? A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana cewa huwa yuhyi wa yumitu, huwa allazi yuhyi wa yumitu, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Kenan Alƙur'ani abin da ya gaya mana, waye yake kashewa, waye yake rayawa? Kaga wannan magana cewa yau da gobe ce take kashewa ta saba wannan, haka ne ko? Saboda haka sannan kuma cewa babu lahira, iya rayuwa ta ƙare a nan, Allah ya magana wahum bil akhirati hum kafiruna. Allah ta'ala ya ce in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. Ayoyi da hadisai waɗanda suka kai imani da lahira ma ina jin yana cikin rukunan imani ko? An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ko baka yi imani da lahira ba, ai baka da amfani ma a rayuwar gaba ɗaya. Kenan baka ma yadda cewa Allah zai yi adalci ba. Saboda haka cewa wa ma yuhlikuna illa dahar, babu lahira, wannan ya sabawa zahirin Alƙur'ani mai girma. Sannan a hankalce wannan maganar ba za ta karɓu ba. Allah ta'ala yana ce da manzon Allah, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Wannan da ya wajabta maka aiki da Alƙur'ani, ka yi haƙuri yadda Alƙur'ani ya umarce ka, ka yi jihadi yadda Alƙur'ani ya umarce ka, ka yi adalci, ka yi ibada, ka yi tauhidi da sauran abubuwan da Alƙur'ani yake koyarwa. Wanda ya faranta maka aiki da Alƙur'ani, wallahi zai dawo da kai zuwa ga lahira. Zai dawo da shi don me? Don a saka masa akan ayyukan alkhairin da ya aikata. Lara duka ila ma'ad, zai dawo da kai wato ainihin zuwa ga abin nan, Zuwa ga lahira. Bai yiwa a hankalce a ce ka zauna ka yi jihadi, jihadin da akwai damar ka iya rasa ranka, akwai damar a zo a kama iyalanka a mai da su bayi, akwai dama ta ainihin a sare maka hannu ko ƙafa, kuma ka ce kana yi don Allah, ka yi ƙiyamun laili, ka yi azumin Ramadana, ka yi yawon da'awa, ka yi ayyuka na ƙwarai, amma duka wannan babu wani sakamako da Allah zai maka. Ba ka da bambanci da wanda bai yi ko ɗaya daga cikin wannan ba, domin an yi mutuwar, an mutu a nan, ta ƙare a nan, shi ma ya mutu ya ƙare a nan. Akwai adalci a nan? Adalcin Ubangiji bai bayyana ba a nan. Saboda haka Allah ta'ala, kaga a hankalce ma wannan maganar cewa yau da gobe ce take kashe mu, kuma ba wani maganar hisabi, ba ma lahirar, wannan ya saba wa hankali, ba wai kawai ya saba wa ainihin abin nan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya mutuwa da rayuwa a hannunsa take. Sannan kuma Allah subhanahu wataala, idan an ce wa ma yuhlikuna illa dahar, yau da gobe ce, wanda ya yi kwanaki da yawa, ya shekaru da yawa, sai ya mutu. To ai akwai wanda yake mutuwa bai ma wuni ba, ko ba taɓa yi ba? A haifi yaro yau, awa ɗaya ma ya mutu, wani ma kafin awa ɗayan ya mutu, wani kafin a yi sunansa, wani ran da za a yi sunansa, wani yana ɗan shekara 1 ko 2 ko ƙasa da haka ko sama da haka ya karɓe shi, kuma ya bar kakansa mai shekara 100 a duniya. Ko ba haka ba ne? Idan da yau da gobe ce wanda ya daɗe ya mutu, sannan a haifi wanda zai zo ya rayu, da yara sai su daina mutuwa. To kaga wannan ma ya saba ma wannan tunanin. To akwai wani hadisi a liƙe da wannan wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Allah ta'ala yana cewa a cikin hadisi ne kudusi, yana cewa yu'zini Ibnu Adam, dan Adam yana cutar da ni. Wataƙila kai mamaki Allah ya ce dan Adam yana cutar da shi, bayan ku Allah ta'ala ya faɗa lan yadurra Allah shay'a, ba abin da zai ke iya cutar da Allah. Kuma gashi nan ya ce yu'zini Ibnu Adam, dan Adam yana cutar da ni. To cutarwa da kuma yin tasiri ga wanda yanzu mutum zai zo ya yi wani abu da zai ɓata maka rai don ya hana ka yin wani abin da ka yi niyyar yi, sai kuma ka ƙi ɓata ran, kuma ka ƙi fasa abin da ka yi niyyar yin, ya samu biyan buƙatarsa? Bai samu ba. Shi ne ya cutar da kansa, babu abin da zai maka, ballantana Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ya subbu dahar wa ana dahar, ɗan adam sai ya riƙa zagin zamani. To duk wanda ya zagi zamani, ni ya zaga, in ji Allah. Duk wanda ya zagi zamani, to ana daharu, ni ne zamanin, uqallibul laila wan nahara, ni ne nake juya dare da rana. Yan zahiriya irin su Ibn Hazm suka ce, suka tsaya kai da fata, lalle kuwa a cikin sunayen Allah kyawawa addaharu sunan Allah ne. Me ya hujja ku? Shiga hadisi, a cikin hadisi kudusi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi ya ce ana daharu, ni ne zamani. Saboda haka suka tsaya akan Allah yana daga cikin sunayen Allah addaharu. Amma idan muka duba kalmar addaharu, babu yanda za a yi ta zama sunan Allah, saboda Allah walillahi al-asma'ul husna, sunayen Allah su ne ainihin sunaye mafiya kyau. Saboda haka nan sunaye ne mafiya kyau. Me yasa suka zama mafiya kyau? Wajen ma'ana, ba sunan da ya kai na Allah kyau. Suna wato za ka samu duk sunan Allah ba jamidi. Alhakimu min alhikima, ko min alhikima, arrahimu min arrahama, al'azizu min al'izza, To addaharu min me? Min addahari? Dahara ya duhuru daharan, suna ne jamidi, banda daharun ba za ka samu, ba za ka iya kalailaito wani abu a larabci daga cikinsa ba. Amma duk sunan Allah za ka iya tsago masdarinsa, ka tsago suna, ka tsago aiki da sauransu. In ka ce alhikima suna, alhukumu hukunci, alhakimu mai hikima, duk daga cikin abin nan. To in an ce addaharu, tsago min sunan fa'ili. Idan na ce alhikimatu, in na ce Hakim, kaga fa'ili ko? To an na ce addaharu, samu min fa'ili daga daharu. Dahir ko kuwa? Ba za ka iya ba. To duk sunan da ya zama jamidi bai da wata ma'ana fiye da kasancewarsa sunan zamani. Suna kamar a ce Lahadi, suna ne na Lahadi, ranar Lahadi. Gara ita ma ka iya cewa tana da ma'anar ɗaya, wato ainihin ɗaya, Litinin biyu, Talata uku, al'arbi'a huɗu. Amma akwai sunan da bayan da ma za ka iya samu masa ma'ana. Ba wata ma'ana da za ka iya samuwa. Al'asma la tu'allal. In na ce Ibrahim, me ma'anar Ibrahim? Menene ma'anar Ibrahim da Larabci? Ba za ka iya samuwa ba. Saboda haka suna ba dole ba ne sai ka samu masa illar me yasa aka ce kaza ko me ma'anar kaza. Kada dai a samu sunan yana iya ba da wata mummunar ma'ana ko tsarkake kai ko kuma ainihin wato saban Allah ko kuma roƙawa kai wata musiba. Kamar a ce sunanka Asi, mai sabo. Kaga ko babanka ne ya sa maka suna Asi, wallahi sai na canja in na girma. Ko kuwa mai saban Allah, ai ba ka so ka zama mai sabo ba ko? Ko Allahabu, harshen wuta. Ko annabi ya canja mutane da yawa suna da girmansu da komai, kuma iyayensu ne suka raɗa musu sunan. Kuma mu ma nan ai da yawa mutane suna zuwa su ce za su musulunta. Ka ce masa ya sunansa, ya sunanka, ya ce Jacob. Ko to Jacob ɗin kake so? Ya ce a wanne, ya ce Muhammadu. Sai mu canja masa, mu ma da ba annaba ba, kai ma kai ka canja masa. Ko kullum nakan tuna wani ɗan jarida wanda lokacin ana irin PRP da NPN ɗin nan, shi yake ɗauko rahoto daga Maiduguri. Sai ce Onyeka cika lece daga Maiduguri. Ban manta ba. Sai ya musulunta, sai aka sa masa suna Muhammadu Aminu. Kaga Onye ta tafi. Sai ya ce Muhammadu Aminu ka cika lece. Ko kun manta? To kun ga shi uban ba za a iya canja sunansa ba, dan ba shi ne ya zo ya musulunta ba. Amma wannan tunda namu ne, ya zama namu, ya ce ya musulunta, sai a canja masa suna ya dawo irin yadda musulmi suke kiran sunaye a cikinsu. To saboda haka addaharu bai iya zama sunan Allah. To amma kuma ai ga Allah da kansa ya ce ana daharu. Ya ce da ya ce ana daharu, dole ne a yi tawilin wannan maganar. Saboda shi tawili ba wai duk tawili ne haram ba. Idan mai magana shi da kansa ya yi tawilin maganarsa, ya ce ga abin da nake nufi da na ce kaza, to wannan tawilin dole a karɓe shi. Shi Allah da ya ce ana daharu, sai ya ce uqallibul laila wan nahar. Me ne addaru? Ba zamani ba? Zamani ba shine yau da gobe ba, dare da rana. Sai ya ce ni ne nake juya dare da rana. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Wannan ba shine juya zamanin ba? Wannan da kaskantacce ne sai a daga shi, wannan da mai daraja ne sai a saukar da shi, wannan da bai da ɗa sai a bashi, wannan yana da ɗan a ƙwace, wannan yana da mulki a ƙwace, wannan baya da mulki a bashi. Sanyi ya zo, rana ta zo, Zafi ya zo, damana ta zo, rani ya duwa yake kawo su, shi ke juya abin da ya ce uqallibul laila. Saboda haka Allah da kansa shi yayi bayanin me yake nufi da ya ce ana daharu. Sai ya ce uqallibul laila, ni ne nike juya abin da yake jawo ka zagi zamani. Wata rana ka zagi ranar ko ka zagi lokacin, saboda a ranar wata babban musiba ta same ka. Kai wannan kai rana kaza, ka dora mata ashar. To ka jingina abin da ya same ka kenan zuwa ga wannan ranar, shi yasa ma ka zage ta. Amma waye ya ɗora maka abin da ya same ka? Allah ne ko ranar? In ka zage wanda ya ɗora maka abu, wa ka zaga? Ubangijinka ka zaga, ba rana ba ce. Rana ba ta iya ɗora maka komai, ba ta iya sauke maka komai, haka wata, haka sama, haka ƙasa, haka ruwa, haka komai. Ba wanda zai iya maka komai. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. In yamsaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Da haka idan ka zagi wani lokaci saboda wani abin ƙi ya same ka a lokacin, to kana zagin wanda ya ɗora maka wannan abin da ya same ka. Amma wannan bai haɗa da kace kai gaskiya yau akwai zafi, ko yau akwai sanyi da yawa. Kamar yadda annabi Lutu yake ce inna hadha yawmun asib, wannan rana mai tsanani ce a gare ni. Wato ranar da aka ce ga baƙi yayi, daga dukkanin alamu baƙi ne na kunya, baƙi ne na mutunci, amma ga za a kunya tashi a gaban baƙin. Mutane sun bazamo suna son su yi luwaɗi da waɗannan baƙi samari wanda dukkanin alamar kirki da mutunci ta bayyana tare da su, kuma su a titi ma yi suke. Mutanen Annabi Ludu a titi ma yin abin su suke yi. To mutanen da su je samu inuwa a share, yau gasar tusa za a yi kawai, sai wannan ya je kwana yana cin wake, ya zo ya haka fu, sai a ga waye fita da ƙura ya ci ƙwallo da shi za a ba kofi. Ba su da aikin yi sai shirme irin wannan. Wata atuna fi nadikum almunkar, suna zuwa aikin asha a wajen taro, a gindin bishiya, a kan titi da ranar Allah. Sai wannan ya zo yana barna, yana yin kaza da namiji, ana kallonsa ana masa tafi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Saboda haka yan uwa, Allah a cikin sunayen Allah babu addaharu. Allah ya bai tawilin, ba mu ne muka yi tawilin ba, shi Allah da kansa. Me ma'ana tawili ne? Fassara. Fassara ita ce tawili. Ka ɗauko littafin tafsiri na ɗabari, sai ce alƙaulu fi tawili ƙaulillahi ta'ala, ma'ana maganganun malamai da sahabbai akan fassarar maganar Allah da ya ce kaza. Saboda kalmar tawili, to idan ka ɗauki fassarar wadda bata dace da ayar ba a lugga, bata dace da ayar a shari'a ba, sai a ce kayi tawili fasidi, kayi mummunar fassara wadda bata dace da ainihin abin da ka fassara ba. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma nahnu bimab'usina. Ko suka ce sam mu ba ababan tayarwa ba ne, ba wanda zai tashi, ba ma za a tashi ba, alƙiyaman ma babu ita, balle magana a tashi wani. Wannan shine abin da suke nufi in hiya illa hayatuna dunya. To ina fata mun fahimci wannan ainihin wato mas'ala gurgudan hali. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
To Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, duk lokacin da aka karanta musu ayoyinmu, wato na alqur'ani mai girma, addalla ala qudratina alal ba'as, irin ayoyin da ke nuna ƙarfin ƙudurarmu da iya tashin wanda ya mutu, ma bayyanat, kuma ayoyin aka karanta musu ayoyi wara-wara wanda ba su da wata sarƙaƙiya, ba su da wata wahala ganewa. In an karanta musu, ma kana hujjatahum, Ai ma kana aljawabu hujjatuhum, ko ma kanat alhujjatu hujjatuhum, ba su da wata hujja da za su baka akan cewa alƙiyama ba za ta tashi ba. Ga hujjar mu akan cewa bai yi wa Allah ya tashi alƙiyama. Bayan kuwa shi Ubangiji ya ce ya bada wato ainihin hujjoji, an karanta musu ayoyi bayyanat, ayoyi wara-wara, irin ayoyin da makaranta nan, maganar saukar ruwan sama, maganar halittar sama, maganar ainihin halittar ɗan adam. Waɗannan Allah yana yawan maimaita su a cikin Alƙur'ani don ya nuna mana zai yiwu a tashi alƙiyama. Ɗan adam da babu kai, sai aka yi ka, ka yadda Allah ne ya yi ka, amma ka zo kana musu cewa wanda ya yi ka ɗin nan ba zai iya maimaita ka ba. Da ƙirƙiro ka lokacin babu, da sake maimaito ka, wanne ya fi wahala? Inda a ce mai aikin yana shan wahalar yin ɗaya daga cikin biyun, wanne ya fi ba da wahala? Ina jin ƙirƙirowa ko? Eh, yanzu irin abubuwan nan da ake ƙirƙirowa, ai kaga galibin masu gyaran su ba su suka ƙirƙiro ba, ko? Irin su wannan na'urorin nan na su kamera ɗin nan, na su kwamfuta ɗin nan da makamantansu. Akwai da yawa wanda in ya lalace sai ka ɗauka ka yi musu gyara, ko ba haka ba ne? Su suka ƙirƙiro? Za su iya ƙirƙiro kwamfuta? Ba su iya ba, amma su iya gyara ta. To balantana kuma wanda ya ƙirƙiro kwamfutar sai ya kasa gyara ta kuma? Ba zai yiwu ba. Da haka Allah ta'ala yana gaya mana wanda ya yi ɗan adam, awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yuhyil mauta? Wanda ya halicci sama da girman ta ɗinnan, da nauyin ta ɗinnan, da ƙarfin ta ɗinnan, ya ajiye ta ba tokara. Wannan mai ƙwarewa, mai wanda yake iya yin abu irin wannan, zai kasa tashi matacce? Ba zai kasa tashi ainihin wato matacce ba. A ya hasabul insanu an yi turaka suda, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyil mauta? Wanda ya waɗannan abubuwan da aka ambata mana, ya yi ɗan adam daga ɗigon maniyi. Maniyin asalin ɗan adam ma daga turɓaya aka yi shi, daga maniyi aka yi ɗan adam. Wanda ya yi ɗan adam daga maniyi, wannan zai kasa tashi wanda ya mutu? Wanda ya zo ya samu ƙasa a mace, a bushe, ƙayau, ba ciyawa da ke iya fitowa, ya saukan mata da ruwa, sai kuma ƙasar ta dawo ta rayu. A gaban idan mu mun san mun ga ƙasar a mace, kuma mun ganta lokacin da ta rayu sakamakon saukar ruwan sama a kanta. Wannan innal ladhi ahyaha yace lamuhyil mauta, wanda ya raya wannan ƙasar wallahi zai tada matacce. Saboda haka Allah ta'ala ya nuna mana zai tashi matacce. To su kaga an ba su hujjoji wara-wara, filla-filla, gwari-gwari, yanda kowa zai iya ganewa. To hujjarsa ta ƙaryata wannan guda ɗaya ce, utu bi aba'ina, ku da kuka ce za a tashi alƙiyama, to ga hanya mafi sauƙi, ku je ku kawo mana iyayenmu da suka mutu, ubanninmu da suka mutu, ku kawo mana su, ku ce su taso daga kabarbaransu, mu tambaye su gaske ne in an mutu za a tashi? Don Allah wannan tambayar wa ya kamata a yi wa ita? Su annabawa su suka ce za su tashi alkiyama? Idan mutum da a ce annabawan nan su ne suka ce mu ne za mu tashi alkiyama, to mai tambaya na iya ce mato in dai har da gaske za ka iya tashin alkiyama, to je ka kawo mana iyayenmu, taso mana iyayenmu mu gani. Kuma shi kansa tayar da mataccen ma a kabarinsa. Ai a nan duniya Allah ya gaya mana akwai annabin da ya tashi mataccen, ko babu? Wa uhyil mauta bi iznillah. Annabi Isa zai zo ya tada kabari, ya yi shekara 100 ko 200 da mutuwa, shekara ɗaruruwa da mutuwa, shekara na kabari tashi da izinin Allah, sai a kabari ya dare mutum ya taso. Annabi Ibrahim ya ce arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tumin Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'aya. Ya'tinaka sa'aya. Ina fata muna ganewa. Allah ta'ala ya abin nan. Jaki ya mutu. Kam wannan jakin shekara nawa? Shi mai jaki ya ɗauka ɗazu-ɗazun nan ne. Labistu yawman aw ba'da yawm. Aka ce masa ai wannan jakin naka ya da kai sun kun fi shekara 100 a mace. Kuma gashi Allah ya tashi jakin, ya tashi mai jaki. Duk abin da za a kusanto da yiwuwar tashin alkiyama zuwa kwakwalwarmu, Allah ya mana. Ko dai an rubuta alkur'ani muna karantawa, ko muna gani kiri-kiri da idanmu. Muna ganin dawarmu da muka shuka busasshiya ce ƙayau, kuma muka Allah ya mai da ita ɗanya, ta dawo da rai, har an samu wasu dawa mai yawa ainihin wato a ita. To su hujjar su oto bi aba ina a haya, ku je ku zo mana da iyayenmu mu gansu a raye, in kuntum sadiqina.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.